Welcome back to Kafin Aurena.
Now, we are going to tell you a story of marriage, struggle, survival, and the silence in between. Har addu'a nake in ɗan yi ƙiba ‘yar kaɗan ko zan cika kayana and maybe look more womanly. Amma daga bayan nan sai ga ƙiba ta fara fitowa. It didn't feel like a dream. It felt like a betrayal. It started with fatigue, deep, dragging exhaustion that no amount of rest could fix. Then came the hair, not the cute kind. Chin hair, upper lips, and even on my chest. I didn't feel beautiful. I didn't feel normal. And worst of all, mijina ya fara magana a kai.
Oh my God. Oh my God.
Daga farko yana yin light jokes da cewa wannan gemun naki ya fara yawa.
No.
Kin fara kama da namiji.
That's brutal.
Ni wannan gashin naki ma ƙyanƙyamin shi nake.
Kai?
Then he started avoiding me, telling me I don't turn him on anymore. That I need to fix myself.
Fix herself.
Yes. Because because of Because of hair.
As per mechanic or what?
The problem is I have PCOS, polycystic ovary syndrome, a condition that does more harm and messes with your period, your skin, your mood, your weight, and your heart.
Gaskiya.
Kuma yanzu gashi har da aurenta.
Subhanallah.
Duk komai ya fita a kaina, na daina ma dressing up. Saboda in na yi ma mijina zai ce, "Me kika yi? Baki kyau ba. Kin yi ƙiba. Kin yi kwalliya, wannan gashin duk ya fito ba daɗin gani." He doesn't know how I'm feeling. He never asked. He doesn't know that I cry in the bathroom every day, feeling like a monster.
Wayyo.
The thing is, I'm not just fighting a condition. I'm fighting for my dignity in a marriage that's supposed to make me feel safe.
Wayyo.
And sometimes I wonder, does he even know I'm sick?
He doesn't.
Does he?
Clearly.
Gaskiya dai.
Clearly, he doesn't know she's sick.
I feel like ko ya sani ma mazan mu za su ce laziness ne. Tunda ita ma ta faɗa.
Baki ji me ya ce ba? Fix yourself.
Or does he think I'm just lazy and letting myself go? I'm trying. I'm really trying. Amma kalaman shi kullum daban. Kullum na kuka, kullum na ɓacin rai.
Allah sarki.
They make me feel like no amount of trying will ever be enough.
Ku zamana masu tausayawa, masu kulawa.
Masu jin ƙai.
Saboda mu daman mata an riga an faɗa daman kula da mu za a yi, protecting ɗinmu za a yi, guiding ɗinmu za a yi. Amma ba zai yiwu a ce wai ko ƙanwarka ko mahaifiyarka ko matarka ko ‘yarka tana da problem and you decide, oh, kai ba ruwanka ko kuma kawai mm. In every angle, in dai mace ce, she's around you, she's your responsibility, yana da kyau ka kula da ita, ka san yadda za ka taimaka mata.
To, wannan dai kira ne ga mazaje da kowane namiji. Dan matarka ta canja ba shine aurenku ya ƙare ba. Tana buƙatar ka, tana buƙatar kulawarka. Through thick and thin ake cewa. Tana a lokacin take ƙara buƙatar ka ma.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. To jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan labarin. Mu haɗu a sabon episode inda za mu ƙara kawo muku wani labari.
Jagora Africa TV.
The truth, the future.
The people,